Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Idan mace ta wuce waɗannan shekarun ba ta balaga ba, to lallai ta sami matsala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabi wa man ihtada. Alhamdulillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya 'yan uwana musulmi, ina yi muku fatan alkhairi, kuma ina ƙara gode wa Allah Ubangiji da ya ƙara sada mu da ku a wannan rana domin ci gaba da ba da gudunmawa akan matsaloli da suke addabar al'umma musulmi da suke faɗin duniya gabaki ɗaya. To insha Allahu mun yi abubuwa da yawa akan cututtuka waɗanda suke addabar iyayenmu 'ya'ya maza, wanda aƙalla mun yi program aƙalla wanda ya kai guda 10. To insha Allahu za mu tsaya iya haka yau, kuma insha Allahu za mu ɗauki cututtukan 'ya'ya mata su ma mu taɓa. To insha Allahu za mu fara da ainihin halittar ɗan adam da kuma asalin balagar 'ya mace, a kuma a wane shekaru 'ya mace ake expecting in cewa tana balaga ko kuma ta balaga, kuma in ta wuce wannan lokaci bata balaga ba akwai matsala. To insha Allahu mun sani cewa dai dukkaninmu Ubangiji ya samar da mu ne daga Annabi Adam, wato ma'ana babanmu Annabi Adam, wanda kuma ya samar da mahaifiyarmu Nana Hawwa'u daga gare shi, wanda yake faɗa yana cewa Suratul Nisa'i: ya ayyuhan nasu rabbukum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Shi wannan nafsan wahida, Ubangiji yana magana ne akan Annabi Adam. Zawjaha in kuma da aka an fitar da ita ne dama daga cikin tsatson Annabi Adamu, daga nan ne kuma suka yi aure suke hayayyafa. To wannan mu ne wanda kuma Ubangiji ya sanya wa'annan ƙwayayen halitta na chromosome da spermatozoa a gadon bayan Annabi Adam, wanda mu ne wa'annan ƙwayayen halitta, wanda kuma Qur'ani yana cewa Allah ya yi magana da mu, sannan kuma mun shaida cewa dama za mu bi shi akan doron addinin Musulunci, wanda yake magana cewa cikin Suratul A'raf yana magana akan cewa wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. To wannan alastu bi rabbikum qalu bala shahidna ita ce main point da za mu ɗauka ciki. Mun riga mun Ubangiji ya tambaya daga shin ba ni ne ubangijin ku ba? Muka ce qalu bala shahidna, lalle Ubangiji kai ne ubangijinmu. To dukkanin wani rai da ruhi da yake doron duniya ya shaida wa Ubangiji cewa zai bi shi akan doron addinin Musulunci. Don haka idan ya kafirce masa, to ya kuma saba alƙawarin Allah ne dama. To don haka idan Ubangiji ya kawo lokaci wanda yake so ya ƙaddara samar da halittarsa da kuma balagar ya mace, to akwai wani guri da ake kiransa da guddatul mubida, wanda ake kiransa a Larabci da a Turanci kai da ovaries gland, da Hausa kuma wato makwancin kwai. Ubangiji ya sanya wani ruwa ya kwanta wanda ake kiransa da alharmonal munshi, wato estrogen. Wannan ruwa shine ainihin ruwan da yake samar da ruwan balaga, kuma shi baya fita ko dama yana Allah Ubangiji ya kulle shi, dama already yana nan a jikinka. To amma saboda lokacin balagar ya macen bai ba, sai Ubangiji ya daure shi. To idan Allah ya kaddara balagar ya macen, sai Ubangiji ya aiko sinadarin sukari da maiƙo, shine carbohydrate and protein, sai ya kwance wannan ruwa daga cikin ina, daga cikin wannan ovaries gland din, cikin wani ɗaki da ake kiransa da mai Leydig cells. Wannan Leydig cell ɗin shine yake ƙunshi da wannan ruwa na estrogen, wanda daga zarar Ubangiji ya kwance wannan ruwa, wannan ruwa yake fantsama a jikin ƴa mace, ya fara bin jijiyoyi. Daga nan ne mai siffofin ƴa mace suke fara canjawa, kamar canjawar murya ta daidaita ta koma irin ta 'ya mata. Sannan Fitowar mama a jikinta, sannan kuma da mai fitowar gashi na hammata da kuma sauran gashi irin na al'aura, dukkanin fitowar wasu gasussuka da kuma babu su dama a wancan lokacin, sai lokacin wannan balagan nata. Sannan kuma wannan ruwa shine yake ƙara daidaita surar ya mace ta bambanta da irin na ɗa namiji, sannan kuma ya ƙara mata kyau a jiki, kuma ya gyara mata fatar, sannan kuma shine yake canja mata mai tafiyarta da ganinta da kuma sanyayyar zuciyarta da kuma sanyayyar muryarta. To idan aka ce wannan ruwa ya fara fantsama jikin ya mace, yana tafiya zuwa cikin wani guri a cikin ƙwaƙwalwarta wanda ake kiransa da hypothalamus. Wannan hypothalamus ana kiransa da mai wakilin ƙwaƙwalwa, wanda kuma mai shi yake ɗauke da wani ɗaki shi ma na tubalin halitta, wato gonad kenan. Wannan gonad ɗin shi kuma akwai wani ruwa a cikinsa wanda ake kiransa da mai gonadotropic hormone, wato ruwan ainihin ruwan balaga kenan a Hausa. Idan aka samu cewa wannan estrogen ya shiga cikin wannan gonadotropic hormone, sai ya fara ɓulɓulowa yana tafiya cikin wani ɗaki da yake ƙasan ƙwaƙwalwa wanda ake kiransa da pituitary gland, wato ustadul gudda, ko kuma ka ce masa guddatun nakamiya. Idan aka samu cewa wannan ruwa ya shiga wannan ɗaki, to shine mace take fara samun ƙwayayen halitta. Daga nan ne wasu ruwaye guda biyu suke fitowa, da alharmonal lutein sannan kuma da alharmonal trave, wato luteinizing hormone da kuma follicle stimulating hormone, wato ruwan ƙwan halitta da kuma ruwan renon ƙwan halitta in a Hausa. To daga nan su ne Ubangiji yake ba su umarni su gangaro zuwa saman ƙoda, su biyo sensory fibers da capillaries networks, wato jijiyoyi ƙananu da kuma manyan jijiyoyi, sai su zo su zuƙi cikin wata ƙorama da ake kiranta da guddatul kazari, su zuƙi wani ruwa da ake kiransa da alharmonal kazari, wato adrenal hormone. In suka zuƙi wannan ruwa, amfanin wannan ruwa yana ƙara musu ƙarfi, sannan akwai wasu ƙwayoyin cuta wanda za su iya ba ƙwayan halittar matsala, wannan ruwa yana ƙone su. Daga nan ne sai su koma zuwa cikin ainihin gurbin da Ubangiji ya ƙaddara musu za su kasance, shine cikin ovaries gland. Daga nan ne ya mace ta zama cikakke ya mace. A lokacin in aka yi mata aure, ana sa ran insha Allahu za ta iya zama tare da mijinta, kuma idan wani abu ya shiga tsakaninsu za ta iya samun ɗa. Wannan shine ainihin asalin balagar ya mace da kuma dukkanin bayanai a kai. To alhamdulillahi, wannan shine bayanin da za mu yi a taƙaice. To amma idan aka samu cewa shekara 9n da malamai suke magana cewa wanda ake expecting a wannan shekaru na farko ake sa ran mace za ta balaga, idan ba ta balaga a wannan shekara 9n ba, to ana ƙyale ta ta kai shekara 12. Wasu ma malaman da masana kimiyya ta zamani sukan ce a bata shekara 13. Idan ba ta kai wannan shekarun ba ta balaga ba, to tabbas ba ta da lafiya. To amma wasu malaman sun ce a addinin Musulunci akan bar ya mace ma ta kai shekara 18. Idan ta kai wannan shekara 18 ɗin ne, to fa ba ta balaga ba, wata siffa ba ta fito mata a jikinta ba, ba ta sha'awa, ba ta mafarki, to ta samu problem. Ma'ana ƙwayoyin cuta na bacteria infection sun shiga cikin jikinta, wato cikin mahaifarta wadda ake kira da arrahim a Larabce, da Turanci kuma uterine, da kuma cikin ainihin mai ƙwan halittarta. To wannan shine bayanin da za mu yi insha Allahu a taƙaice, menene yake haifar da wayannan matsaloli. To na farko dai ana samu cewa idan mace ta kasance ba ta ganin jinin al'adarta gabaki ɗaya, to abinda yake haifar da haka, ana samun ƙwayoyin cuta na bacteria infection, wato aljarasim, kamar misalin ƙwayoyin cutar ɓangaren ovaritis, wato iltihabu guddatul mubida, wato ƙwayoyin cuta wanda suke yin affecting in ovaries gland, sai zama cewa ƙwayayen halittar ta gabaki ɗaya ma ba su ma da lafiya. Ainihin shi ruwan androgen ma ba zai iya ma fitowa balle ya zagaya zuwa ina, zuwa cikin ƙwaƙwalwarta.
Sannan akan samu cewa akwai abin da ake kira da salpingitis, wato iltihabul ambubatu, wato wannan wani guri ne wanda bututun ƙwai ne wanda ƙwai yake fitowa, shine Turawa suke kiransa da mai fallopian tube. Na aka samu shi ma wani ƙari ya zo ya kulle shi, to mace daga nan ba za ta iya fitar da ƙwan halitta ba ko ta yi al'ada, ballantana ma ta samu ciki idan an yi wata ma'amala da ita, saboda sai ƙwan ƴa mace da ƙwan ɗa namiji sun haɗu, wato ovum and spermatozoa a Turance, a Larabci kuma haiwanul manawi wal baydatu, wato ƙwan ɗa namiji da kuma ainihin ƙwan ƴa mace sun haɗu, su ma sukan yi aure ne su mulmule su kuma kaman gyaɗa. Daga nan kuma Ubangiji yake iya yin ikonsa gurin samar da halittar da ya ga dama. Idan ya zama cewa akwai irin waɗannan cututtuka, to fa hakan ba ta faruwa ba. Sannan abu na uku shine ita kanta mahaifar endometrium, dan ya zama cewa ba ta da lafiya, akwai wasu cututtuka a cikin cikinta irin su ɓangaren fibroid, kisa abdominal, ko kuma waramil kabis, wato uterine sarcomas, ko kuma wani alwaramu, wato tumor, ƙari da ya fito, ko kuma mai rashin lafiyar jijiyoyin cikin mahaifa wanda ake kiransa da mai uterine blood vessel, wato ashiryanur rahim. Idan ya zama cewa ba su suke samar wa da mai cikin mahaifa jini da kula da ita, tare mai da kuma kula da wani ruwa da ake kiransa da progesterone hormone, wato alharamun rahimi. To daga nan mace ne jikinta gabaki ɗaya dai yake rikirkicewa. To alhamdulillah, insha Allahu a nan za mu tsaya game da wayannan bayanan abubuwa. Insha Allahu za mu ɗora a nan gaba. Don haka ga mai ƙarin bayani ko tambaya, to insha Allahu zai iya neman mu a nambar waya kamar haka, ita ce 08090513512. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.